Alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Karayar Arziki na marubuciya Bilkisu Ibrahim, wacce aka fi sani da Bilin Abdul, wanda yake zuwar muku daga Manha Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Kar ku manta ku danna subscribe, comment and likes, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, yanda za a dinga sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. Wane ne Yazid? Yazid Mudassir Kura shi ne cikakken sunansa. Ɗa ne ga Alhaji Mudassir Kura, shahararren ɗan siyasa kuma ɗan kasuwa. Mutum ne shi mai gaskiya da tsayawa a gidansa. Wannan shi ne ya ba ma 'ya'yansa damar tsayawa suka yi karatu da kuma samun ingantacciyar tarbiyya. Yazid sun haɗu ne da ya Umar a wajen bautar ƙasa, sosai suka shaƙu a wannan lokacin. Dan abota ce mai cike da ƙauna da gaskiya a cikinta. Bayan kammalawarsu kowa ya koma gida, a kuma wannan lokacin ne rashin lafiya ta kama Alhaji Mudassir. Aka kai shi ƙasar London domin yin jinya, Yazid ne yake zaune a wajensa. Tun daga lokacin nan ya Umar ya daina samunsa a waya har Allah ya azurta shi a lokacin. Kusan shekara 2 ba su sake haɗuwa ba har aka yi bikinsa da Lubna. Sannan su Yazid suka dawo. Dawowarsu babu daɗewa mahaifinsu ya rasu, Alhaji Mudassir Kura. Tun da ya Umar ya ji rasuwar hankalinsa ya tashi. Da yake lokacin ya kama ƙasa yana da kuɗi babu laifi, shi ne ya ja abokansa, su Dr. Ja'afar, Alƙasim da sauransu, da dai sauransu suka je gaisuwa. Murna sosai Yazid ya da ganinsu, ya ba ma ya Umar haƙurin rashin nemansa. Sannan suna a rikice, ko wayar da lambarsa ke a ciki bai ɗauka ba. Ya Umar ya ce, babu komai, ya masa uzuri. Tun daga nan Yazid ya zama ɗan cikinsu shi ma, idan yana da lokaci haka zai shiryo ya zo majalisar matasan masu kuɗin a sha hira. Daga nan aka saba sosai. Gab da za a yi aurensa da Asma'u, Yazid ya tafi ƙasar Indonesia wani course. Wannan ya sa ba su sake haɗuwa da ya Umar ba sai yau. Wannan kenan. Mun dawo labari. Suna tafiya ya Umar yana ba ma Yazid labarin abubuwan da suka faru a baya. Idon Yazid ya yi jazir saboda azabar ɓacin rai. Yana son ya Umar sosai. Muryarsa cike damuwa ya ce, amma me yasa ba na samun namba ɗinka kusan shekara 1 kenan? Ka bari kawai Yazid. Wallahi cire SIM card ɗin ne baki ɗaya ma na ajiye. Na bar na family na kawai, amma na kasuwa ba na buƙatar kowa tare da ni. Saboda abubuwan da mutane suka aikata min. Haka ne Umar. Ɗan Adam sai a bar sa da halinsa, ka ga yanzu ya kamata ka gane ba kowa ne ke ƙaunar ka don Allah ba, sai don kuɗinka. Wallahi Umar haka rayuwa take tafiya ga kowa. Idan kana da shi sai ka ga ana ta son ka, amma da sun ƙare sai kowa ya fara gudun ka. Ɗan Adam kenan mai manta alkhairi. Amma gaskiya Lubna da family ɗinta da Dr. Ja'afar sun fi kowa bani mamaki. Babu komai, ka yi haƙuri. Ka yi haƙuri Umar, Allah yana son mutane masu haƙuri. Wallahi komai ya wuce Yazid. Yanzun kam ba ni tare da kowace irin damuwa. Dariya sosai Yazid ya yi, ai na san ba za ka damu ba tunda kana tare da amarya kana shan amarci. Hararsa ya Umar yana faɗin, ai kai dama matsalar ka kenan, ba ka da kirki ko kaɗan. Duk hanyar tsokanar magana ka sani. Abokina, ai kai ne kana da abubuwan mamaki da na dariya. An kawo maka yarinya kana ta wani mata muzurai, kuma babu kunya sai ka lallaɓa daga baya. Kai wa ya gaya maka na lallaɓa, masheranci? Na san ka Umar wallahi sosai. Ina ga daga family ɗinka babu wanda ya maka irin sanin da na maka. Ka ji dai da shi masheranci, sai ka tsaya, mun zo gidan. Yazid ya taka birki a matsakaicin ƙofar gidan na ya Umar. Ji ya tausayin ya Umar ya kuma shigarsa. Da ba don kar ya yi kuka a kira shi mace ba, da wallahi sai ya yi ma ya Umar. Lokacin ana ƙoƙarin shiga sallar la'asar, ya Umar ya ce su fara yin sallah sannan. Suna idar da sallah cikin gidan suka nufa, tun a tsakar gida wani farin ciki ya ratsa zuciyar ya Umar. Dama ya san Asma'u tuni mai tsafta ce, shi yasa bai taɓa fargabar zuwa da wani gidansa ba a kowane yanayi. Tunda suka shigo Yazid ke ta bin ko'ina na gidan da kallo, tabbas rayuwa na da abin tsoro. Idan ya tuna yadda Umar ya samu kuɗi a baya, ko a mafarki wani ba zai yi tunanin ganinsa a irin wannan gidan ba. Amma abin burgewa ko kaɗan babu wata ƙasurgumar damuwa tattare da Umar ɗin tab.
Ai da wani ne, da yanzun ya bi daji ciwon hauka ya kama shi. Kai gaskiya Umar jarumin namiji ne. Abin kwatance a wannan zamanin. Ya Umar ya kamo hannun Yazid don ganin yana tafiya a hankali. Ajiyar zuciya Yazid ya yi tare da dawowa cikin hankalinsa. Ya Umar bai ce da shi komai ba, suka yi salama a ƙofar falon. Asma'u ta amsa cikin nutsuwa, jin kamar muryar Ya Umar ya saka ta fitowa daga bedroom. A daidai nan kuma su Ya Umar suka shigo falon. Komawa dai ciki da saurinta don ɗaukar hijab. Kafet ɗin da ke falon Ya Umar ya nuna ma Yazid sai da ya ga ya zauna. Sannan ya bi Asma'u. A bakin ƙofa suka yi karo ta sako hijab, rungume ta yi. Daddaɗan ƙamshinta na kuma saka shi a shauƙin ƙaunarta. Kanta a ƙasa ta ce, "Sannu da zuwa, yauwa sarauniya ta, ya kike, ya jikin? Lafiya lau, kuma ni lafiya ta ƙalau fa." Murmushi yana kallon yadda take cuno baki, ya sunkuyo kaɗan ya bata kiss guda uku a bakinta da goshinta. Kunya ce ta kuma kama Asma'u, don haka ta yi ƙoƙarin ƙwace kanta ta gudu, amma sai ya riƙo ta da kyau. Guduwa kike son yi ne? To ai tare muke da babban baƙo. Da sauri ta ɗago ta kalle sa, "Yaya, baƙo fa?" Kansa ya ɗaga mata har yanzu idonsa a kanta. "To amma me yasa baka kira ni ka faɗa min ba? Da sai na masa abinci na musamman tunda ka ce babban baƙo ne." Haka ne my Asmi. Yazid babban baƙo ne a gare ni, amma ki yi haƙuri, ni ma a hanya na tsinto shi. Ayya, to babu damuwa, amma yana cin garau-garau. Gira ya ɗaga mata tare da ƙara rungume ta a jikinsa ya ce, "Ai bakinki ne garau-garau ɗin. Me zai hana ya ci, sarauniyata?" Daɗi ne yake ratsa zuciyar Asma'u a duk lokacin da ta ji ya Umar ya sauya mata wani suna na daban. Musamman sarauniyata da yake ce mata. Jin ta yi lif a jikinsa ya saka shi ɗago ta. "Ya dai, Husnata, ko kina buƙatar ɗumin mijinki ne?" Da sauri ta ɗan tura shi ta fice daga ɗakin, shi ma bayan ta ya bi yana dariya ƙasa-ƙasa. A falo ya iske ta suna gaisawa da Yazid sosai. Yazid ya yaba da tarbiyyar Asma'u. Ya Umar na fitowa Asma'u tana miƙewa ta fita. A kusa da shi ya Umar ya zauna, Yazid ya kalle shi sai kuma ya bushe da dariya. Hararsa ya Umar ya yi, "Me kuma ya baka dariya kai kuma?" Yazid bai iya magana ba sai dariya. Da ya kalli ya Umar sai ya sake tuntsirewa da dariya. Ganin haka ya Umar ya kuma hararsa, "Kai malam, ya fa ishe ka. Wai me matsalar ka ne?" Cikin dariya Yazid ya kunna waya, ya ma ya Umar hoto. Da sauri ya Umar ya warce wayar don son ganin me ya faru. Idanu ya zaro waje, shi ma sai ya fara dariyar. Bakinsa ya gani duk jan baki, da alama kiss ɗin da ya ma Asma'u ne. Ya kwaso jan bakin. Suna cikin dariya Asma'u ta shigo, ita ma suna haɗa ido da ya Umar. Ta yi murmushi ta ajiye tiren hannunta, tun ɗazun tana ganin jan bakin amma ta ƙi sanar masa. Serving ɗinsu ta yi, haɗaɗɗiyar jollof ɗin shinkafa ce wadda ta ji kayan lambu. Duk da babu nama a ciki bare kifi, sai sabka ƙamshi take yi. Tun kan su fara ci yawunsu ya tsinke su duka, ta tsiyayi zoɓonta da ya ji kayan ƙamshi a kofuna guda biyu. Sannan ta miƙe, "Bismillanku," ta faɗa tana miƙewa. Tun da suka fara cin abincin babu mai iya yi ma ɗan uwansa magana. Ta kurma kawai ake yi, babu baka sai kunne. Sosai suka ci abincin nan don abincin ya yi ma Yazid daɗi, shi matsalar da yake fuskanta kenan a gidansa. Matarsa ba ta iya girki. Ko indomi in ta dafa masa sai dai ya ci kawai da haƙuri, amma ba don daɗi ba kam. Bayan sun ci sun yi dam suka kora da sassanyen zoɓon, a yanzun kam Yazid ya kasa daurewa sai da ya magana, "Kai abokina, kana kwasar gara wallahi. Yau ni ina samun irin haka me zai dame ni?" Kallon sa ya Umar yana murmushin jin daɗin an yaba ma Asma'unsa. "Haba abokina, kana da mata fa, ya kake faɗar irin wannan magana?" Abokina kenan, ai ka san ko a matan wata ta fi wata, haka ne, Allah ya sa mu dace. Amin, Yazid ya faɗa. Yana ƙara tsiyaye zoɓon a kofi. Bayan sun kammala Asma'u ta fito ta kwashe kayan jug ɗin zoɓon kawai ta bar musu. Daga nan suka ci gaba da hira har zuwa magariba. Sun tattauna abubuwa da dama ciki har da kuɗi da Yazid ya ba ma ya Umar. Har na 10 millions ya yi gyaran shagonsa. A take a nan kuma ya masa transfer account ɗinsa. Yanda ka san gumaka, haka ya Umar da Asma'u suka koma a wajen. Ya Umar ya rungume Yazid yana masa godiya. A'a Umar, babu godiya a tsakaninmu. Babu godiya a tsakaninmu. Kayana naka ne, haka ma kayanka nawa ne. Allah ne ya haɗa mu. To don haka sai mu gode masa. Haka ne abokina, amma kai ɗin na daban ne a cikin al'umma.
Allah ya saukar da farin ciki da alkhairi a rayuwarka da zuri'arka. Yadda ka kyautata mana kai ma Allah ya kyautata maka da mafiyin hakan. Amin Umar, na gode sosai da addu'arka. Yanzu abin da ya kamata gobe idan Allah ya kai mu, ka shirya za mu je wani waje a kan kayanka da custom suka riƙe. Ajiyar zuciya ya Umar ya sauke. Yazid, wallahi da ma mun haƙura kawai. Duk hanyar da nake tunanin kayan nan za su fita na bi, amma kowa sai ya ce babu yanda zai yi. Murmushi Yazid ya yi, ya dafa kafaɗar ya Umar. Kar ka damu Umar, a wannan karon insha Allahu za su fito. Ai komai na ƙasar mu hanya ce, kai dai kar ka fidda rai da rahamar Allah. Shi kenan Yazid, Allah ya kai mu goben, na gode, na gode, na gode. Katse shi Yazid ya yi da sauri, ni fa ba na son godiyar nan, idan kana yi sai na ga tamkar baka ɗauke ni ɗan uwa ba. Tom, ka yi haƙuri na daina. Daga nan Yazid ya miƙe rafar 'yan 500 ya ba mu Asma'u wai tukwicin ciyar da shi da daɗin girkin da ta yi. Girgiza kanta ta yi idanunta a ƙasa, a'a yaya Yazid, na gode ba sai ka ba ni tukwici ba. Ban ma san za ku zo tare ba da an maka na musamman ai. Kai, ai wallahi wannan da na ci ma na musamman ne. Ke dai kawai Allah ya ƙara danƙon ƙauna ke da abokina, na gode sosai. A saman kafet ɗin ya ajiye suka fita. Godiya sosai ta masa da saƙon gaisuwa ga iyalinsa sannan ta koma ciki tana mamakin Yazid. Dama akwai irin waɗannan mutanen har yanzu a doron ƙasa. A can kuwa ya Umar ya raka shi har mota yana ƙara masa godiya da kyakkyawar addu'a shi da zuri'arsa. Sai da ya ga ya bar layin sannan ya shigo gidan. A falo ya iske Asma'u tsaye tana ƙara mamakin halin kirki irin na Yazid. Sallamar da ya yi ta amsa, ya ɗora da faɗin, Husna, ya na ganki a tsaye lafiya kuwa? Lafiya lau yaya, kawai ina mamakin halin kirki da dattako irin na yaya Yazid ne. Dama har yanzu duniya tana da mutane irinsu a cikinta. Yaya, 10 millions ba, one time, ba tare da tunanin komai ba. Murmushi ya Umar ya yi, Mai Husna, haka ne. Yazid ya cancanci yabo ainun. Tun da ƙaddarar nan ta same ni babu wanda ya taɓa taimaka min da ko sisi. Daga ke sai innata sai ko anti Sa'a. Abokaina wasu daga cikin 'yan uwa duk sun guje ni saboda ba ni da shi yanzu. A tunaninsu zan zame musu nauyi. Na ringa bin su ina cewa su bani. Lallai na ga rayuwa. Allah ya shirya zukatanmu. Shi kam Yazid ai bai ma san me zan ce a kansa ba, sai dai kawai ne ta masa kyakkyawar addu'a shi da zuri'arsa. Daga nan har ƙarshen numfashina. Gaskiya ne yayana, ni ma zan taya ka insha Allahu. Amma fa gaskiya su Yazid suna da kuɗi. Suna da kuɗi sosai Husna. Mahaifinsu ya tara musu kuma ya koya ma kowa yadda zai nemi nasa. Kina ganin Yazid ɗin nan ba ƙaramin ɗan kasuwa ba ne ba. To Allah ya saka ya masa da maficin abin da ya ba mu ga waɗannan su ma. Amin ya rabbi Husna, amma waɗannan naki ne ki je ki ajiye abinki. Ni da aka ba mu 10 millions, ni ya kamata na ƙara miki aiko? A'a yaya don Allah ka riƙe ni babu abin da zan yi da su. Ai komai nawa naka ne. Murmushi yana ɗaga mata gira, haka ne kuma sarauniyata, to yanzu ki ajiye min su zan karɓa, zan karɓa kin ji? Kanta ta jinjina a sanye. Ya Umar ya kamo hannunta yana faɗin yawwa wa na kama. Ɗazu wa kike ma dariya? Dariya ce ta kuma zuwar ma Asma'u a lokacin da ta tuno jan baki a leɓɓan ya Umar. Ta kuma sheƙewa da dariya har da riƙe ciki. Ya Umar tsayawa kawai yayi yana kallonta, sai da ta yi mai isarta. Sannan ta daina tana sauke numfashi. Kin gama? Ya Umar ya tambaya yana matsowa gare ta, ita kuma tana matsawa baya har suka dangana da bango. Sosai idanun Asma'u sun fito waje a yanzun kam, sai tsoro ya kama ta don ganin yadda fuskar ya Umar ta sauya. Hannunsa ya dafa a jikin bangon yadda babu ta inda Asma'u za ta tsere masa. Ya zuba ma fuskar ta idanu. Na ce kin gama min dariya? Ɗago idanunta ta suka haɗa idanu da sauri ta janye nata muryar ta har rawa take ta ce ka yi haƙuri ba zan sake ba. Yadda ta yi magana a sanyaye sai ta ba shi dariya amma sai ya dake. Ya sa hannu ya ɗago haɓarta. Maimakon ta kalle sa sai ta lumshe idanunta ya ce buɗe idonki ki kalle ni. Girgiza kai ta yi alamar a'a shi kenan.
Zaɓi hukuncin da zan miki da kanki. Ga zaɓi biyu, ko dai ki min abin da na miki har na ɗebo jan baki a bakinki ko kuma a ƙara abin da ya faru jiya. Ai bai ma ƙarasa ba ta waro manyan idanunta a kansa. Yanzun kam ya kasa daurewa sai da ya murmusa. Sai kuma ya gimtse fuska ya ce, wanne kika zaɓa? Asma'u ta maraice fuska tamkar za ta yi kuka, murya na rawa ta ce, ai gwanda na ɗazun. Jin an ƙwala kiran sallar magariba ya saka shi ƙyale ta ya nufi ɗakinsa. Yana faɗin, ki shirya kafin na dawo. Da gudunta ta shige ɗakinta har da saka ki. Ai yaya na riga na sha, sai dai ka nemo mai maka kiss, wayyo Allah. Ya Faruk ma ya iya rashin kunya. Da ina ganin sa shiru-shiru kamar ba zai iya wani abun ba, amma shi ma fa ne. Ya Umar na yin alwala masallaci ya wuce. Ko da aka yi da sallah bai shigo gida ba sai ya tsaya shago wajen Sadam ƙanin Muktar. Dama shi ne yakan ɗan zauna idan babu makaranta. Sadam ya gaida ya Umar da tambayarsa ya aiki. Murmushi ya Umar ya Sadam, ai ba mu fara aikin ba ko? Ya kasuwar taka? Alhamdulillah yaya, sai dai fa yogurt ya ƙare. Oh, na manta. Na ce ka je wajen Sabi'u ka karɓo, jiya da yamma na kai masa kuɗin. Amma ai ya kamata yau ya ma aiko da shi. Ko ba a je ba, to ƙila bai dawo daga kamfani da wuri ba. To, ito da kuma wannan dan wannan, ka shiga gida to ka huta, sai na ƙarasa. La yaya wallahi ka yi tafiyarka wajen Anta Asma'u, ka san fa ta ce in bana barin ka shiga gida da wuri, za ta hana ni Rafi'a. Dariya ya Umar ya ce lalle kai kam aiki ya same ka ashe. Shi ma Sadam dariya ya ce ai shi yasa zan dage da kyau don kar a hana ni. Fita suka yi suna dariya don gabatar da sallar isha'i. Bayan an idar ya Umar ya dawo shagon, ɗan abin motsa baki ya ɗaukar ma Asma'u. Sannan ya tambayi Sadam ko Muktar ya dawo? I ya dawo tun ɗazun amma na ga sun fita shi da kawu Labaran. Ok to bara na shiga ni sai da safe. Allah ya kai mu yaya, a gaida min da antina. Za ta ji insha Allah. Tunda Asma'u ta idar da sallah take ta hanzarin yin kaye-kaye. Ta san yau ya Umar ba zai ci abincin dare ba tunda sun ci abinci da yamma likis. Shi yasa ma ba ta yi yunƙurin dafa komai ba. So kawai take ta gama kintsa gidan ta shige ɗaki ta kulle kanta. Dan ta san ya Umar akwai faɗa da cikawa. Tana shiga ɗaki yana shigowa gabanta ne ya faɗi. Ta fara ƙoƙarin son kulle ɗakin sai dai ta makaro don har ya shiga. Kallon ta yi, me ya baki tsoro haka? Cikin in'ina ta ce, babu ka komai. Ɗan murmushin gefen baki ya tare da ɗage gira ɗaya yana kallonta da ido ɗaya. Kin tabbata? Kanta ta jinjina masa amma ƙirjinsa sai dukan hamsin-hamsin yake yi. Shi ma dai ya fahimci ta don haka ya ajiye ledar hannunsa. Ya zauna bakin katifar, zo nan, wayyo Allah. Kamar ta fasa ihu haka take ji amma ya za ta yi? Dole ta ƙarasa gare shi tana niyyar durƙusawa ƙasa ya jawo ta saman cinyarsa. Husna, yaushe kuma aka fara zama shiru-shiru? Ko yanzu sabon hankali ya zo miki ne? Ita dai shiru ta yi masa, sai tsoro fal ranta. Wallahi duk sanda take ma ya Umar ba za ta iya ƙara bashi kanta ba a yau. Yanzu haka dauriya kawai take yi. Jin ta yi shiru ya girgiza ta. Ina fata kina tunanin abin da kika zaɓa ne. Kai yaya baka manta ba? Ke ma da za ki yi baki manta ba bare ni da za a yi ma? Shiru tai tana tunanin dabarar da za ta masa. Muryarsa ce ta katse ta, ya ce kin shirya? Ya tsina fuska ta yi kamar wadda ba ta da lafiya, ya kuma faɗin ya dai, kaina yake ciwo. Dariya ya a ransa a fili kuma sai ya rungumo ta da kyau yana faɗin o ni Umar Faruk. Allah ya bani mata raguwa. Kafin ta ce wani abin sai jin bakinsa ta yi a cikin nata. Tuni zaman ya gagare su, ya margina ta suka faɗa saman katifar sosai. Amma Alhaji, kana ganin baka yi wauta ba wajen ɗaukar yaron nan aiki kuwa? Alhaji Mansur, wautar me kenan? Wauta, saboda Alhaji, ubangidansa na da. Ito Alhaji Mansur, mutane za su iya kallon hakan akan abin da bai dace ba. To amma idan aka duba halin da yaron ya shiga sai a tausaya masa. Musamman da na ji cikakken bayani akan abin da ya raba su da Alhaji. Yaron yana da hankali da nutsuwa wallahi, ko kaɗan ba shi da damuwa. Ga kuma riƙon amana. Alhaji Ahmad, duk na ji bayaninka kuma na gamsu amma tabbas akwai damuwa. Ina ga gara kawai ka ba shi wani taimako ya je ya yi wata 'yar sana'a.
Allah shi ne mai yi, sai ya sake. Allah shi ne mai yi, sai ya ɗaga shi idan ya so. Amma ka bi komai a sannu, kar ka aikata abin da zai dawo ya sami. Kar ka zo aikata abin da zai dawo ya damu kowa a kamfani ɗin nan. Ajiyar zuciya Alhaji Ahmad ya sauke, har ga Allah yana tausayin Umar, kuma har a zuciyarsa ya so ya taimaka masa. Amma shi ma haka ya kwana jiya zuciyarsa na tunane-tunane akan abin da zai je ya dawo game da ɗaukarsa aikin. Duk da ya san halin Alhaji, mutum ne mai sauƙin kai, to amma ba zai ji daɗi ba ai. Haka ya kwana yana tunani har dai matarsa ta fahimta. Da safe ta tambaye sa damuwarsa, bai ɓoye mata ba, ya sanar mata komai. Ita kanta ta jinjina lamarin kuma ta tausaya wa Umar. Amma irin shawarar da ta basa irin ta ce yanzu Alhaji Mansur yake basa. Alhaji Mansur ya katse masa tunani da faɗin, ya ka gani? A jiya zuciya Alhaji Ahmad ya sauke, shi kenan, na yarda da shawararku. Zuwa anjima zan kira shi har gida na masa alkhairi tunda na yi niyyar taimakonsa. To hakan ya fi sauƙi kam. Allah shi ma ya basa nasa. To amin. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Manha Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.